Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Gudun Wuce Sa'a, kashi na 32 na marubuciya Umma Amir, wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel tamu mai suna Dandalin Hausa Novels, wanda ni Mama Hanim nake karanto muku. Yana zauna a mota ya ciro wayar shi ya kira Aibi cikin damuwa mara misaltuwa ya ce, "Kana ina ne? Tafiya ta kama ni ta gaggawa zuwa Dubai, ba zan samu zuwa meeting ba." Cike da mamaki ta ɓangaren Aibi ya ce, "Ya na ji maganar ka haka, me yake damun ka ne?" Ji ya katse kiran. Taɓe baki ya fili ya ce, "Ina zaune zaka same ni ne." Amma cikin ran shi ya ji ya damu sosai, yana so ya ji me ke damun ɗan uwan nashi. Zaune take kan kujerar ɗakin Ummi, ta yi shiru tana ta nazari. A hankali Ummi ta dafa ta ce, "Hayam, ina fata dai lafiya." Murmushi ce ta ce, "Ummi, lafiya lau, ina fata kina cikin farin ciki da wannan ranar da za ta zo gobe." Wani murmushi ta sake ta ce, "Ummi, ranar gobe wata rana ce mai muhimmanci, mai kuma ɗimbin tarihi cikin ranakun tarihin rayuwata. Sai dai wani gefen na zuciyata ina jin raɗaɗin rabuwata da ku, Ummi." Hannu Ummi ta sa ta rufe mata baki ta ce, "Ki daina faɗar haka, Hayam. Wannan rana ce wadda kowace ya mace take alfaharin samu. Ki gode wa Allah, Allah ya kawo miki lokaci kuma ba mu rabu ba, domin ai za ki riƙa zuwa kamar su Jana. Ki gode wa Allah ma kina tare da mu gari ɗaya, saboda haka tashi ki je ki kwanta, dare yayi. Allah ya kai mu." Miƙewa ce tana faɗin, "Amin Ummi, na gode. Allah ya tashe mu lafiya." Ko da ta shigo ɗakin su har Dina ta yi bacci. Kallon ta ce tare da yin murmushi. Bayan ta gama shirin bacci ma sai da suka sake yin hirarsu da Lima a waya, sannan ta kwanta bacci. Washe gari ana gama sallah asuba, baba ya shigo gida a gigice, ya kira su mama yana faɗin, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Mama na zaune kan sallah tana azkar, Ummi kuwa yau ta ɗan yi nauyin bacci, sai yanzu take alwala. Da sauri ta yi jifa da butar ta nufo tana faɗin, "Baban Arman, lafiya? Me ya faru?" Ita ma mama da sauri ta yo waje tana maimaita, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Malam, lafiya?" Cikin mota ce, "Wai an bi dare an kashe Aliyu." Da ƙarfi Ummi ta ce, "La ilaha illallah. Me? Yau mun shiga uku, wai wannan wace irin bakar rana ce?" Wani ihu ne ya ratsa wanda sai da kowa ya fito. Kuka take tana faɗin, "Ni na san biri ya kama da mutum. Na gaya muku Hayan bukin aljani ne a kanta. Aurenta ya tabbas aurenta ya, shi yasa baya so ta yi aure." Mama kan faɗuwa ta yi dishin a ƙasa, ita ma kukan ta fashe da shi tana ta salati. Hayam ita ma ihu ta fasa tana faɗin, "Dan Allah baba, kada a fasa auren. Dan Allah kada a fasa aure na da Lima, dan Allah." Zubewa ta a ƙasa sumammiya jin wannan mugun labarin wanda ya zo mata tamka a mafarki. Rige-rigen zuwa inda take kowa yake yi, hankula a matuƙar tashi. Tabbas wannan ranar ta zo musu da wani irin yanayi mai wuyar fassaruwa. Kafin ka ce me, baki ɗaya gidan ya rikice da koke-koke, har su mami, abba da baba duk sun jiyo a gidansu domin sun fito. 'Yan sanda ne baje a ko'ina gidan ciki da waje, ana ta faman bincike. Gawar ta Aliyu tana falon baban shi ma an kewaye shi, iyaye mata na ta kuka ba kamar ma mahaifiyar shi. Kamar a mafarki Sa'id ya ga Mayan zaune a rumfar shan iska da ke cikin farfajiyar gidan shi. Idanuwan shi sanye suke cikin bakin gilas, ran shi a matuƙar jagule. Da sauri ya karaso wurin, bai ɓoye mamakin shi ba ya ce, "Mayan, me yake faruwa ne? Ko surprise kai mini?" Miƙewa ya tare da sanya hannun shi cikin aljihun wandon shi yana kallon Sa'id ya ce, "Kai dai bari kawai." Tambayar shi ya ce, "Ko za ka iya tuna wata yarinya da na haɗe ta ranar auren ku da Isha?" Da sauri ya ce, "Yes, ka faɗa mu, amma ba zan iya tuna wace ce ba, ban san da wa kai magana ba." Cikin takaici ya ce, "Ni ya zan iya tunani ne na ɗauke ta a mota. Sannan na faɗa mata cewar zan kai ta gida. Idan aka tashi, ta faɗa min cewar za ta yi wa 'yan uwanta magana su tafi gida da wuri. Sai mum ta kira ni a waya, kafin gama a ɗauka sai kuma ban ganta ba. To tun a ranar da ta bar ni nake mutuwa a kanta har zuwa yau." Baki buɗe sai da ke kallon shi yana mamaki. Ya ce, "Saboda tsabar girman kai da isa mara amfani da jin ƙarfin ka kasa tambaya, ya sa ka bar abun a ranka sai yanzu ƙurjin ya fashe a ranka kenan ko? Ni wallahi na san duk nisan dare gari zai waye. Mayan, tun da har baka yi Tunda har ba kai ka halarci kanka ba, dole wata rana zaka so mace, zaka so ka yi aure, kuma tabbas zaka yi. Da Allah ka mai da zancen nan zancen wasa. Haba Sa'id. Sa'id ya riƙe haba yana tunani, can ya ce, gaskiya ni ba zan iya tuna ta ba. Bari zan tambayi Isha mu ji, amma fa ina tunani in dai ƙawayenta ne, to gabaki ɗayansu sun yi aure yanzu. Kwalar shi ya taci mai yana wuci ya ce, dan ni kadai aka yi ta, ko wace ce na san ita ma tana jira na. Da ƙarfi ya sake shi ya juya yana faɗin, shikenan sarkin soyayya. Dariya sai ya fara har yana kyalkyalewa, lalle so wani abu ne na daban a cikin rayuwar ɗan adam. Na Allah kalli yau yanda Mayan yake zancen wata, wanda a iya sanin shi ko kawa bai taɓa yi ba, amma sai gashi rana tsaka yana tambayar wata wadda ya gani rana ɗaya shekara kusan 5 a baya. Kai fa ɗan iska ne Sa'id, ni fa zancen gaskiya nake maka, ina cikin damuwa yanzu, kada ka ƙara cika ni da wata damuwa. Dakatawa ya da dariya ya ce, to ni na ji, zan tambaye ta. Ka san an daɗe sosai, abin yana buƙatar dogon nazari da kuma nutsuwa. Sai kuma ya ce, amma ka sake haɗan kwatanta mana ita yadda kuka haɗu da kyau, please, ko zan samu wata mafaka fa. Wata uwa harara Mayan ɗin ya maka mishi tare da ɗaukar wayar shi ya ce, sai na ji daga gare ka, don Allah ka ɓata lokaci. Sai tsaye yake yana kallon Mayan ɗin har ya ɓace wa ganin shi. A gaskiya Mayan ya kai shege na ƙarshe. Ta yaya za ka ga mace kana so amma kuma ka share da zancen? Sai yanzu za ka zo rana tsaka ka ce wai neman ta kake. Shi yanzu iya tunanin shi ai duk sun yi aure. Amma bari ya tambaye ta ko zai samu wani abu daga ɓangaren matar tashi. Kwance take akan doguwar kujera, ta ɗora kanta kan cinyar ummanta tana ba ta labarin gidan su Diyam. Ta ce, Umma, wallahi gidansu ya burge ni, haka yake ɓangare ɓangare, kuma duk da yawan da suke ba su taɓa samun matsala a tsakaninsu ba. Ashe shiga cikin mutane da yawa daɗi ne da shi Umma, ba ki ga yadda na yi ta farin ciki ba. Da gani ni dai ina so zan tashi. Lokacin da yake wani feleke kina ji da kai wai ke ga 'yar masu kuɗi, ba kya son kowa, ba kya mu'amala da kowa. Sai ke gani kamar abun ba na ƙwarai ba ne. Ashe ke kike wa kanki, lokacin da aka so ki gyara kuma shine kika yi ta ganin laifin mutane. Sai gashi yanzu kin fi kowa iya yi. Tashi ce ta zauna da kyau tare da turo baki ta ce, to ai Umma, lokacin duk inda nake karatu kowa ji da kanshi yake yi. Sai da na shiga wannan islamiyya sannan na gane zama cikin mutane masu faran-faran ya fi komai daɗi. Kuma a gidanmu ba mu da yawa, bai kai yawan na su Diyam ba. Tashi Umma ta ce, zan je in shirya zuwa gidan Hajiya Sadiqa, ba zan jima ba zan da, ki yi ƙoƙarin haɗa abinci da wuri. To Umma, amma wai dan Allah ina ya Aibi ne? Ina ta zumuɗin na dawo tun jiya har yau ban sa shi a ido ba, bayan na faɗa mishi za mu yi magana. Tsaki Umma ta ja mara sauti sannan ta ce, sun yana ai ba zama suke ba. Jiya wuraren ƙarfe 5 ya ce min za su yi tafiya. Ayya, to Allah ya dawo da su lafiya, Allah ya taimaka. Ƙarfe 2 na rana har ta gota sannan sa Abba suka dawo. Kowa rai babu daɗi, su ma gidan sa Hayam ɗin yayi tamkar gidan mutuwa. Mama har yanzu kuka take, ba kamar Dina ita ma. Ummi kuwa tana ganin Hayam ta farfaɗo ta mika mata hijab ta ce maza da sauri ta sanya. Safa akwai wani ƙauye nan wurin Kwatarkwashi. Ana ba da labarin wani malami mai cire aljanu, musamman aljanun da mace ya aura, ya hana mata zaman aure ko kuma ya dinga kashe mazajen da za ta aura. Dan yanzu ta riga ta gama hasashenta, kuma hasashenta ya zama gaskiya, su ne suke damunta. Amma dai komai bata ce musu ba. Mami ce ma ta ce masa Sauda ba za a bar tafiyar nan ba zuwa jibi. Na ga ana cikin jimami. Da sauri ta girgiza kai ta ce, Hajiya, tunda har an gano bakin zaren to tabbas dole a yi wa abin tufkar hanci da wuri. Tabbas Ummi a hankalinta a matuƙar tashe yake, domin sai da suka fita Janan ta gano takalminta ma wari da wari ta haɗa. Ba inda mami bata yi ba cewa kada su je, amma san Ummi bata saurare ta ba. Shi kuma baba yana shigowa ɗakin Ummi ya fara leƙa domin ya san Hayam tana ciki, amma kuma sai bai ganta ba. Ƙofar mama ya dawo leƙa ta jiki a sanye ya ce, Safiya, ina Hayam da Masauda suka shiga? Ko suna gidan Abba ne? Hawayenta ta share murya da sashe ta ce, aiko kamar sun fita. Cike da mamaki ya ce, sun fita fa, sun fita zuwa ina to? Janan ce ta fito daga ɗakin sa gaida baban sannan ta ce, Ummi ta tafi da ita, wai aljanu ne suke damunta, ta tafi nema mata magani. Cikin tashin hankali ya ce, wani irin magani don girman Allah? Anya Masauda na cikin hayyacinta kuwa?
Yanzu ta ga ana cikin wannan halin ta ɗauke ta su yi tafiya, wane ne ya gaya mata aljanu ke damunta? Fitowa mama ce daga cikin ɗakin ta kalle shi, ta ce wa malam, yanzu shikenan da gaske an yi wa yaron nan kisan gilla babu gaira babu dalili, sannan kuma ba a gano ko su waye suka aikata hakan ba. Girgiza kai ya cikin nuna matuƙar damuwa ce, wallahi Safiya, abun gwanin ban tausayi. Baban ya ce har ƙarfe 1 na dare suna tare da shi suna tattauna maganar tsara ɗaurin aure. Bayan sun gama ya shiga gun mahaifiyar shi, ita ma ya kai mintuna 30 tare da ita suna ta abu cikin farin ciki. Da asuba har suka dawo daga masallaci ba su gan shi ba, bai fito ba. Aka ce ƙanin shi ya duba shi. Duk zumuɗin nan da yake a ce har yanzu bai farka ba. Yana shiga sai dai ya gawo shi kawai ya gani cikin jini. Ƙara ya fasa suka yi. Ƙara ya fasa ya yi ihu, shine suka shigo. Mama Sakwatai ta yi tana girgiza kai tana hasbunallahu wa ni'mal wakil. Tabbas Lema, ko wane ne bai yi maka adalci ba, wallahi ya zalunce ka. Allah zai saka maka insha Allah. Kai wannan duniya, wannan duniya. Baba ya ce to ya za a yi, sai haƙuri. Amma kan wannan abu bai yi daɗi ba. Sannan tunda aka yi wa police aka ake bincike har muka fito babu wani abu da aka samu. Mahaifiyar shi ta matsa ita dai a je a rufe shi. Shine baban ya ce to a zo da Hayam ta yi mishi addu'a. Yanzu dan girman Allah me zan ce? Kuma Masa'uda kwata-kwata bata yi aikin hankali da tunani ba. Girgiza kai ta cikin kuka ta ce wallahi kai ma malam ka san Hayam ba za ta iya ba. Ƙara gigicewa kawai za ta yi. Allah dai ya mishi rahama, kuma insha Allah za ta yi mishi addu'a ita ma har ƙarshen numfashinta. Ka gaya musu kawai ba ta cikin hayyacinta ne. Kuka sosai Diyam ke yi ta ce kai can wannan duniyar. Jiya fa a filin walima take ta kuka babu gaira babu dalili. Ni nake ce mata ta adana hawayenta za su yi mata amfani. Yau idan muka kai ta a gidan Aliyu sai ta yi. Ashe ba ta yi kuka, yanzu take kuka. Wallahi na tausaya miki Hayam, na yi matuƙar tausaya miki. Allah ya maka sakayya Aliyu, Allah ya tona asirin duk wanda yake da sa hannu wurin hana muku farin ciki. Allah ya isar maka da wannan mummunan aikin da suka yi maka. Rungume ta Diyam ta yi ta ma kukan take ta ce ki yi haƙuri anta, Allah ya mishi rahama. Arman kuwa yana gidan Suleiman can sa Abba suka baro shi. Wato wata irin shaƙuwa ce mai ƙarfi ta shiga tsakanin shi da Lema. Tun lokacin da suka haɗu a karon farko, tabbas shi ma ya ji wannan mutuwar. Ɓangaren Umayya kuma cike da isa da nuna ƙasaita da kuma alfahari take magana tana cewa wallahi Turai daren jiya ko baccin kirki ban samu ba. Mafarkin shi kawai nake yi. Dama ƙawaye na jira suke su ga wai wane ne zan aura. Ni Umayya, uban ƙasa a faɗin duniyar nan. Amma tabbas zan ba su mamaki, zan kuma jefa tsoro a zukatansu yayin da suka yi tozali da wanda zan aura. A lokacin za su fara yi min biyayya kamar karnuka, duk da dama na yi musu rata tuntuni. Ke wallahi har Uwais ma sai na yi mishi mugun wulakanci. Ji motar da ya canja min, wai shi yana ganin ya burge. Idan na tambaye shi kuɗi masiyaci baya wuce ya bani 200,000. Ƙololuwar kyautar shi kenan fa. Wani irin murmushi Hajiya Turai ta tare da rataye jakarta. Ta ce yanzu sai ki tabbatar ma da Uwais kin fi ƙarfin ajin shi. Ki ce ya samu daidai shi, ke kam kin yi goshi. Ki taka duk wanda kike so ki yi wulakanci. Umayya ‘yata, duk abin da kike so ki yi shi, ni na faɗa miki. Da can ni kaɗai na rage miki. Yanzu kuma Mayan ya raka miki. Mun kama shi da ƙarfin da sai dai mutuwa. Kin ga kenan babu ranar da za a cin miki har gaban abada. Saboda haka ki fara shirye-shiryen auren, ba zai wuce sati 2 ba. Umarnin uwar tashi kenan. Ni zan fita sai na dawo. Wani irin ihun murna Umayya ta saki tare da tasowa da sauri. Ta kai wa uwarta runguma tana faɗin, ni dama na daɗe da sanin irin ƙaunar da kike min Turai. Wallahi gwanda da Allah ya sa uban ƙasa ya tafi. Domin na san da yana nan har yanzu da tabbas ya hana mu rawar gaban hantsi. Ficewa ce tana dariya, ita kuma Umayya Safa da Marwa ta fara a cikin falon. Da baki ɗaya damuwa ta shiga dawo mata tunawa da artabin da suka sha daren jiya ita da Mayan ɗin. Ta zagaye falon ya fi sau 20, daga ƙarshe ta je gun dogon miron da ke kafa a bangon ɗakinta. Juyawa ta shiga yi tana kallon kanta daga sama har ƙasa. Daga ƙarshe ta ɗaure fuska tana kallon kanta a madubi. Murya a kausai ta ce wallahi Mayan, ni Umayya sai na nuna maka kuskurenka na kira na da shara da kai. Sai na saka ka yi kuka da hawayenka kana bani haƙuri akan wulaƙanta ni da kai.
Zan aure ka nan da sati 2 masu zuwa. Tun daga ranar ka shiga uku, domin ba zan raga maka ba. Na rantse maka da Allah sai na buɗe maka babi babi na wulakanci. Nuna min da kai baka son ran uwarka ya ɓaci akan hakan ya yi min babban taimako. Zan yi amfani da ita da kuma kai. Ni barazanar da za ka yi min ta banza ce, ba na son kuɗin da za ka bani. Domin wai Hausawa sun ce abin cikin kwan ya fi kwan daɗi. Daga ƙarshe ta saki wani shi'umin murmushi ta ce, za ka shigo hannuna. Tabbas ma ka shigo hannu. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanim nake cewa a yi saurare lafiya. Assalamu.